Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji da yardar Allah. Haka zalika ke ma bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa, in dai mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Haka zalika ke ma bazawara, in kin yi wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa ko bazawara ba ki yi shi ba. Amma duk wanda ta yi shi za ta samu miji da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. A dukkan mace budurwa da kike ta so za ki yi aure amma kuma ba ki samu manemi ba, ba ki samu miji ba. Wata budurwar za ka ga samari basa zuwa wajen ta kwata-kwata. Wata za ka ga maneman basa zuwa wajen ta kwata-kwata. Wata kuma za ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wani da zai turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana. To ki amfani da wannan sirrin. In kin yi wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta so za ki aure amma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema in sha Allahu ta'ala. Ita ma bazawara sai ka ga ko tun da mijinta ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kina ta so za ki sake wani auren amma kuma kin kasa samun miji da zai aure ki. To ki amfani da wannan sirrin, in dai mijin aure ne da yardar Allah za ki samu. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun miji. Wata bazawarar ma sai ka ga a'a, zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa, ko kuma ka ga suna ta zuwa ɗin amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki. To ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin 'yan mata da yawa mun ba su wannan sirrin, wasu mun musu da kanmu, to kuma an samu biyan buƙata, wasu haka ma yanzu cikin ikon Allah da 'ya'yansu. To amma kuma shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan ƙafa saboda 'yan uwa da suke garuruwa mabambanta ko kuma suke wasu ƙasashe haka mabambanta, domin su ma su amfana da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Kuma mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi. Kuma shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe. Yau ana yin sa ne da safe. Yau misalin ƙarfe 9 na safe. Idan ƙarfe 9 na safen nan ya yi, to mace budurwa ko mace bazawara sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to sai ki shiga cikin ɗaki yanda za ki samu natsuwa. To sai ki shimfiɗa sallayarki.
To za ki sallan nafila ne raka'a biyu. Za ki sallan nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallah walhamdulillah. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallah walhamdulillah. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da mijin aure. Allah ina neman miji a wajenka, Allah ka bani miji, Allah ka mun farin jini na manema. To za ki yi wuridin astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallah walhamdulillah 3000. Yauwa to za ki yi shi kullum haka tsawon kwana 7. A rana na takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan naman. To wannan sirrin dukkan mace budurwa ko bazawara da kike wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala in dai mijin aure kike nema, in dai mijin aure kike nema, to miji za ki samu sai kin zaɓa sai kin darje. Kuma Allah zai haɗa ki da namiji nagartacce, miji na ƙwarai in sha Allahu ta'ala. In Allah ya taimake mu. Bisalam.